Daga yau ba wani wanda zai sake ba da kuɗin fansa ko da ₦1 ne wani ɗan ta'adda, domin ba da wannan kuɗin fansan kamar ka ƙara masa ƙarfi ne. Ku 'yan jaridu, ku ci gaba da yaɗa abubuwa da za su kawo zaman lafiya. Mu matasa mu kasance mun haɗa kai wajen yaƙan dukkanin wani abu da zai kauda wannan ta'addanci. A sunana Kwamar Suleiman Muhammad Sarki.
Menene makasudin wannan taro?
A makasudin wannan taro shine a mu yi kira ga dukkanin al'umman Najeriya, musamman 'yan uwanmu matasa, na cewa yaƙi da ta'addanci ba abu bane da za mu bar wa gwamnati kawai. Gwamnati tana iya ƙoƙarinta, kuma muna mai jinjina mata. Muna kira ga gwamnati ta ƙara yin ƙoƙari akan ƙoƙarin da take yi. Sannan ko mu sani cewa wannan yaƙi da ta'addanci dole ne sai kowa ya shigo ciki, ya yadda cewa shi ma zai yi yaƙi da wannan ta'addanci. Misali, abu ɗaya da muke kira a kansa da babbar murya shine kuɗin fansa da ake bawa dukkanin wasu 'yan ta'adda, be it bandit, kowane suna an ka kira su, Boko Haram da sauransu. Kuɗin fansa da kake ba wa ɗan ta'adda kamar ka ƙara mar ƙarfin gwiwa ya je wannan ta'addancin. Dole ne ya zamanto mun yi magana da kalma ɗaya, mun yi magana da baki ɗaya cewa daga yau ba wani wanda zai sake ba da kuɗin fansa ko da ₦1 ne wani ɗan ta'adda, domin ba da wannan kuɗin fansan kamar ka ƙara masa ƙarfi ne. Sadaukarwa da za mu yi na rashin ba da wannan kuɗin fansan, su yi ƙarshen iya abin da za su yi, ma'ana a consequences ɗin da yake cikin wannan sadaukarwar bai kai a ce mun ci gaba da basu wannan kuɗin fansan. Ma'ana kamar shi wancan ɗin ya ninka wannan kashi 100 ne ko kuma kashi.
A nan wani gudumawa kenan matasa da sauran al'umma za su bayar wajen tabbatar da zaman lafiyar nan?
Gudunmawa da muke so al'umma su bayar, ‘ya'ya su dinga koyar da iyaye su dinga koyar da ‘ya'yansu zaman lafiya. A makarantu mun san ana ƙoƙari iya iyawa. To akwai yara da musamman watakila za ka ga wasu yaran ma ba sa karatu. So ko da a ce ɗanka baya karatu, ka sani cewa zaman lafiya shine makasudin dukkanin samun ci gaba. Ka koyar da ɗanka zaman lafiya. Ku 'yan jaridu, ku ci gaba da yaɗa abubuwa da za su kawo zaman lafiya. Mu matasa mu kasance mun haɗa kai wajen yaƙan dukkanin wani abu da zai kauda wannan ta'addanci. Wannan shine zai fidda mu a halin da muke ciki, wanda kuma insha Allahu rabbana, idan dai har muka ɗabbaku akan wannan abun, to tabbas ƙarshen ta'addancin da ake fama da shi a ƙasar nan ya zo.
Wani sako kake da shi ga gwamnati?
Sakon da muke da shi ga gwamnati shine lalle mun tabbata gwamnati tana ƙoƙari iya iyawarta, amma muna ƙara kira cewa a ƙara ƙoƙari akan ƙoƙari da ake, a ƙara ƙoƙari akan ƙoƙari da ake. Ubangiji Allah ya ƙara taya mana.
Mun gode.